Assalamu alaikum Yarima Junaid kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. A bakin ƙofa suka haɗu da wani matashi zai kai shekara 26. Yana ganin sa ya nemi canza hanya. Yarima ne ya riƙo hannun shi ya juyo ya kalle shi. Gira ya ɗaga mishi alamar ina zai je. Sosa kai ya ce, ina kwana Anty Ruma? Lafiya ƙalau Munir, ya kake? Ina lafiya. Ina kwana Hamma Junaid? Kallon shi yayi sama da ƙasa yana jin wani warin kayan shaye-shaye yana tashi daga jikin Munir ɗin. Kallon tuhuma ya yi mishi kafin a hankali ya motsa da fuskar shi wurin bakin Munir ɗin. Tabbas ya sha abu, ba hancin shi ke mishi zugi ba. Sakin shi yayi ya bar wurin ran shi a matuƙar ɓace. Bin shi ta yi bai ce komai ba. Har suka isa fada, mai martaba gaisuwa suka yi mishi. Dogarai suka fita a fada. Babban fada ne na zamani, an ƙayata shi da kayan ƙyale-ƙyale na zamani. Sarki ne da yake shingiɗe a kan kujerar sarauta ya ɗago yana kallon Junaid. Nan na ga kama sosai a tsakanin shi da Junaid ɗin. Miƙewa ya je ya zauna a gefen baban shi. Wani kyakkyawan darduma ne aka shimfiɗa a tsakar falon tare da tintin irin na sarauta. Kallon Junaid yayi ya ce, Yarima, me ya same ka? Na ga ranka a ɓace haka. Turo baki yayi gaba yana kallon ƙasa. Hannun shi mai martaba ya riƙo ya ce, ba na son abin da zai taɓa ka. Faɗa min me ya same ka. Biro ya ciro a aljihun rigar shi ya fara rubutu, sai da ya gama ya miƙa mishi. Munir bai daina shaye-shaye ba Abba. Gaskiya sai an ƙara yi mashi faɗa tun kan ya ƙi jina. Numfashi mai martaba ya ja sannan ya ce, na sani bai daina ba, amma na rasa yadda zan yi da shi, sai dai hakan ba zai hana ni na yi mashi faɗa ba kuma na hukunta shi ba. Murmushi Junaid ya yi saboda baya son yana ganin ƙanin nashi a cikin wannan hali na shaye-shaye. Waya ma mai martaba ya ciro ya danna number ɗin Munir, ka zo fada. Munir da yake kwance a gefen umman shi. Jin mai martaba ya kira shi yasa ya kalli umman nashi cikin ɓacin rai da hura hanci. Ya ce, Umma kin gani ko yanzu ya je ya haɗa ni da mahaifina. Na san faɗawa Abba yayi ina shaye-shaye. Wallahi Umma ba zan yadda ba. Ni kaɗai ne a gidan. Ni kaɗai ne. Murmushi gefen baki ta yi, hannunta ta sa ta shafo kan shi ta ce, kada ka damu ɗana, ka tashi ka je kiran da ya yi maka. Barni da su zan yi maganin kowa a gida. Tashi ya yi don ya san umman nashi za ta iya komai. Ɗakin mai martaba ya je yana hararar Junaid har ya zauna a gefe ya duƙar da kai ya ce, gani, kana ganin abin da kake ya dace? Shiru ya yi cikin tsawa mai martaba ya ce, kai ba magana nake maka ba. A yi haƙuri Abba, zan daina. Ganin ran Abba zai ɓaci ne ya sa tashi ka fita. Fita ya yi, Ruma ce ta duka ta ce, yallaɓai ni kam zan wuce domin ina da class. Kenan class nata ya fi mata kiran mahaifina. Takalmi ta sa sannan ta fita a ɗakin. Mai martaba ya kula da halin da ya shiga. Ka daina damuwa, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma ko ba komai ai Ruma ƙanwarka ce tunda mahaifinta ɗan uwana ne. Shiru kawai ya yi ran shi in ya yi dubu to fa ya ɓaci. Ko a wani wurin kwanciya ba kula shi take ba sai kishi kamar hauka. Gashi Allah ya yi shi mabuƙaci sosai. Yana da ƙarfin sha'awa sosai, ya ma rasa yadda zai yi da Ruma. Mu haɗu a kashi na 6. Ku danna min subscribe.